Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum. Sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 13 ga watan Yuni shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana, ana nan ana ci gaba da taka wasanni a gasar cin kofin duniya, amma mu kuwa gajeren wandon mu na gaskiya. Saboda wasannin ba su fara ɗaukar ɗumi a matakin da muke tsammanin za su ɗauka ba daga cikin mintin farko a wannan gasa na cin kofin duniya, ko shakka babu. Akwai bayanai da muke ɗauke da su daga wasannin da aka taka da ma waɗanda ake shirin taka, musamman a wannan rana ta Asabar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil za ta tunkari ƙasar Morocco a wasannin gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Kai ka sani ko ina ne aka ce ƙasar Brazil, sai ka tsaya ka juya ka ji menene ake shirin faɗa dangane da wannan ƙasa. Don haka za mu dubi bayanai, tunda duk gasar cin kofin duniya a tarihi babu wata ƙungiya da ta kai ta lashe gasar cin kofin duniya ma gabaki ɗaya a daidai wannan gaɓar. Bayan nan, sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal, Cristiano Ronaldo, kaftin ɗin ƙungiyar, ya jawabin bankwana a daidai lokacin da ƙungiyar ta ƙasar Portugal ta baro ƙasar ta Portugal ta kuma dangana ƙasar Amurka a shirye-shirye su ma da suke na tunkarar wasansu na farko da sauran wasanninsu a gasar cikin kofin duniya na shekara ta 2026. Duk za mu dubi waɗannan bayanan. Kafin mu dangana sansanin Manchester United, mu ji bayanai da ke ci gaba da alaƙanta Manchester United da ɗan wasan tsakiyar West Ham United Matheus Fernandes. Za mu ɗauki waɗannan bayanan ɗaya bayan ɗaya. Kazalika, a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akwai bayanai musamman kan mai horaswa Jose Mourinho, sabon mai horaswa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin ta kawo kuma ta tabbatar da shi a matsayin sabon mai horaswarta idan baka manta ba. Za mu dubi waɗannan bayanan. Yunƙurinsa na bunƙasa tawagar Real Madrid, inganta tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, saita ƙungiyar hanya domin ganin cewar ta da matakin lashe kofuna, tunda yanzu zance ake na shekaru 2 ba tare da an lashe kofi ba a cikin sansanin ƙungiyar. Za mu dubi bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, musamman da halin yanzu Barcelona ta dangana da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Florentino Perez kotu, la'akari da wasu kalamai da yi. Za mu ji waɗannan bayanan gabaki ɗaya cikin sansanin Barcelona, har ma da aiki da ke gaban Deco a halin yanzu na ganin ya bunƙasa tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ya saita ƙungiyar sai hanya domin ganin cewa su ma sun cimma burukansu a kakan wasa mai zuwa. Duk za mu dubi waɗannan bayanan. Har a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, yunƙurin ƙungiyar ita ma na cefano sabbin 'yan wasa tare da bayani kan makomar shi karan kansa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal Mikel Arteta, inda ka sani ya taka rawa yanzu a ko ina ne dole a yi ƙoƙari na ganin an sabunta kwantiragin sa, an kuma bunƙasa wannan kwantiragi tare da sanya wasu bayanai masu romo a cikinsa domin a bashi ƙwarin gwiwa ya ci gaba da aiki ta hanyar da ya dace. Duk za mu dubi waɗannan bayanan insha Allahu a cikin wannan babban bidiyo, amma ba tare da ɓata lokaci ba mu dangana ƙasar Amurka, dan a nan ne kamar yadda nake faɗa ake taka wasanni a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Mexico ta doke a wannan ba tsohon wasa ne. Ƙasar Mexico ka sani ta riga ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Afirka ta Kudu tun a wato ranar farko da aka fara fafata wasanni a gasar ta cin kofin duniya. Amma a ranar wato Juma'an da ta gabata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Canada sun karkare ta 1-1 ne da Bosnia and Herzegovina, yayin da ƙasar Amurka ita ma ta bi dare ta casa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Paraguay da ci 4-1 wasa na biyu da aka fafata a wannan rana. Na gana ta magana akan wani yaro ɗan ƙasar Mexico nan ne ba, wai Gilberto Mora, ana ta bayani akan sa na irin bala'i da yake a wasanni a gasar cin kofin duniya. Na ce kai Allah bar mu da waɗanda muka sani, mu su ne mayu mu, amma zan ɗauki lokacin kalli menene Gilberto Mora ne yake da shi, don na ga ana cewa wai shine Pedri ƙasar Mexico. Nace to a gaskiya in dai ana alakanta shi da Pedri, da alama maye ne yaron, gaskiya da alama maye ne yaron. To a wannan rana ta Asabar ake sa ran cewar ƙasar Qatar da misalin ƙarfe 8 za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Switzerland, wasan da za a taka a gasar cin kofin duniya a wannan rana. Sai babban wasa da misalin ƙarfe 11 na dare agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil za ta tunkari Morocco, wasa da za a taka a gasar ta cin kofin duniya a ƙasar Amurka a shekara ta 2026 nan da muke ciki.
Kamar yadda nake gaya maka, duk inda ka ji an ce Brazil, to ko kai ne za ka tsaya ka ji shin menene abin da ake ƙoƙarin faɗa dangane da wannan ƙasa. Tunda a tarihin gasar cin kofin duniya babu wata ƙungiya da ta kai ƙasar Brazil murza wasanni a wannan ƙasa, tunda ta taka wasanni 114. Babu wata ƙungiya da ta kai Brazil samun nasarori a wasanni, ta lashe wasanni 74, kuma babu wata ƙungiya da ta kai ƙasar Brazil lashe gasar cin kofin duniya. Ana zancen gasar cin kofin duniya guda biyar ne a halin yanzu. Sosai ma kuwa, amma kuma yanzu sun shafe sama da shekara nawa ba su lashe kofin ba, tun 2002, tun 2002 rabonsu da lashe wannan kofi na gasar cin kofin duniya. Kaga kuwa an ɗauki lokaci, wanda wannan yana ɗaya daga cikin lokaci mafi tsawo a tarihin ƙasar Brazil da suka daɗe ba tare da sun samu nasarar lashe gasar cin kofin duniya ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To, an yi sauye-sauye duk a ƙoƙarin ganin cewar an sauya abubuwa a cikin sansanin ƙasar Brazil. An shawo kan abubuwa tare da ka ƙarshen wannan dogon lokaci da ƙasar Brazil ɗin ta ɗauka ba tare da ta lashe gasar cin kofin duniya ba. Ɗaya daga cikin sauye-sauyen, kawo Baba Mai Furfura, wanda shine mai horaswa na farko a tarihi wanda ba ɗan asalin ƙasar Brazil ba da aka ba shi aikin horas da wannan ƙungiya. Ya ce to aƙalla ko ba komai sun fito daga cikin lungun da suke ciki, dan ka san wani lokaci zaman ka a lungu shine abin da yake baka matsala. To waɗannan da alama sun fito daga cikin wannan lungu, shi yasa suka ba da aikin horas da ƙungiyar ta ƙasar Brazil ga mai horaswa Carlo Ancelotti, wanda a daidai wannan lokacin aka ba shi sabon ƙalubale, musamman idan kai la'akari da yadda ya mamaye duniyar ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai. Ya dinga samun nasarori a nahiyar Turai, ya lashe gasar cin kofin zakaru guda biyar tare da gasannin cin kofin league na cikin gida daban-daban, gasar Premier, Serie A da kuma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya duk ya lashe su. To yanzu sabon ƙalubale na ana buƙatar ya kawo ƙarshen dogon lokaci da ƙasar Brazil ta shafe ba tare da lashe gasar cin kofin duniya ba, kuma shi ma ya kawo wani sabon ɗanɗano na musamman a cikin jerin kofunan da ya lashe a tarihinsa na horas da 'yan wasa, ko shakka babu. To, jan aiki a gaban ba mai furfura, amma tawagar ƙasar Brazil nan da kyau, bari dai mu gani, bari mu ga ya wasan zai kasance. Tunda yanzu ana ta maganar sun dawo da su Matheus Cunha, Vinicius Junior, ana ƙoƙari na ganin irin rawar da za su taka. Ga ɗan wasa Endrick shi ma shiga cikin tawagar, gasar Bruno Guimaraes, Marquinhos ma iso. Duk dai yanzu za mu zuba ido mu gani, duk da Neymar bai murmure ba, wanda hakan ya nuna maka cewa ba zai iya kasancewa a shirye domin tunkarar wannan wasa ba, amma akwai sauran 'yan wasa ƙwarai da gaske wanda tabbas za su jajirce domin ganin cewa sun ba wa ƙasar ta Brazil abin da take buƙata. Ƙasar Morocco ita ma tabbas wannan shine karo na bakwai a tarihi da za ta murza leda a gasar cin kofin duniya, inda ka sani a 2022 sun yi bala'i, su ma sun kai har wasan kusa da na ƙarshe a gasar ta cin kofin duniya. Don haka a wannan karan za su yi ƙoƙari ne na ganin sun je kan da irin wannan matakin kuma su shiga wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin duniya, inda yanzu su ne zakarun wato nahiyar Afirka bayan lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka da aka ba su kyauta. A to don wannan kyauta ne ai. Su ne a mataki na bakwai a duniya a halin yanzu a jadawalin da hukumar ƙwallon kafa ta duniya take fidda na wata-wata, inda Walid Regragui mai horaswa ne na ƙasar Morocco wanda ya ajiye aikinsa ƙasa da kwanaki 100 kafin tunkarar wannan wasanni na gasar cin kofin duniya. Na ce wannan ya buɗe musu aiki, to ai. Ya buɗe musu aiki. Amma bari mu jira mu ga ya lamarin zai kasance. Ƙasar Morocco matsalarsu shine raunuka sun ba su matsala, na ga maka raunuka sun jirkita tawagar. Na ga suna Yusuf Agud ma duk babu su a tawagar ƙungiyar ta ƙasar Morocco a wannan wasanni da za a murza na gasar cin kofin duniya. Ga ɗan wasa Mazraoui ma na Manchester United ya samu rauni a kafaɗarsa a wasan share fage da suka murza guda ɗaya na sada zumunta kenan a shirye-shiryensu na tunkarar waɗannan wasanni na gasar cin kofin duniya. Su kuma ƙasar Brazil gaskiya, musamman ƙarƙashin jagorancin ba mai fifira a kwanakin baya bayan nan, sun gano yadda ake zira ƙwallo a raga. Don a wasannin su guda uku da suka gabata sun yi nasara da ci 11-4 in kai jimillan ƙwallon da suka zira a wasannin guda uku. To duka waɗannan wasannin sun zira ƙwallo 11, su kuma an zira musu ƙwallo huɗu ne kacal a cikin waɗannan wasannin. To dole ba mai fifira zai fatan cewar za su ɗora daga inda suka tsaya ne a wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar ina, wato Morocco, a gasar ta cin kofin duniya. Kafin mu je ga kalaman Cristiano Ronaldo, bari mu baka wani labarin da zai baka dariya. Wai a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ne aka samu matsala. Ka san matsalar da aka samu? Sun yi tafiya ne daga sansanin su da aka fara ajiye su na Palm Beach, sun tafi Kansas City. To a wannan tafiyan da suka yi sai aka musu sace-sace. Aka ɗan musu ɗauki ɗaiɗai hakan nan, nan da can nan da can aka kwashe abubuwa.
An kwashe kayan aiki, takalman ƙwallo da rigunan ƙwallo duk an kwashe a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato Ingila. An kwashe wasu daga cikin abubuwan da suka zo da nan da shi na aiki, duk an ɗan rarraba su da su. Na ce to wasu ƙasar Ingila mai damu a sansanin sa aka tsinci maciji. Gashi kuma yanzu a sansanin sa har da sace-sace aka yi. Ce gaskiya kamata a ba da kula na musamman ƙasar Ingila, ko dai Donald Trump ya ce a ƙyale su ne su kawai su da halin su, amma bana tunanin akwai wani takun saƙa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Ingila ai. A to amma dai gashi su suke shan wuya. Mu dai kaga 'yan Portugal an ba mu sansani na musamman ai. 'Yan wasan mu sun isa sansani na musamman, daga ganin yadda suke shiga gun kasancewar wannan wurin ba na wasa ba ne wallahi. Allah ba maganan wasa ba. Daga ganin yadda 'yan wasan ƙasar Portugal kawai suke shiga wurin, ka san ba wuri ba ne na wasa. Wani lambu ne fa na musamman da aka gina, wanda wannan lambun sai ka kai jan wuya kafin a baka damar da zaka shige shi. Sai kuɗinka sun kai. To Cristiano Ronaldo da shi da 'yan wasan ƙasar Portugal wannan lambun aka kai su na musamman, a nan za su zauna, a nan za su duk wani abu da ya shafi maganar gasar cin kofin duniya gaba ɗaya. Ce to shikenan, kamar yadda nake faɗa, ba su da uzuri, ƙwallo kawai za su taka a wannan wasanni da za a murza na gasar cin kofin duniya, shikenan babu wani uzurin da za mu su. Uzurin su guda ɗaya shine kawai su saki jiki su buga mana ƙwallo. To Cristiano Ronaldo ya yi jawabin ban kwana na musamman wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal da ilahirin jama'ar ƙasar gabaki ɗaya, a daidai lokacin da suka kammala shirye-shiryensu, suka kwashe kayansu daga birnin Lisbon suka dangana ƙasar Amurka. Ronaldo a bayanan da ya bayyana cewar tabbas sun san za su tunkari wata gasa ne ta musamman a halin yanzu a ƙoƙarinsu na ganin sun kare kambun ƙasar Portugal a daidai wannan lokaci. Ronaldo ya bayyana cewar a daidai wannan gabar za su shiga wannan gasa ne da fata mai kyau a cikin ransu na cewar za su yi abu mai kyau a cikin wannan gasa. Ronaldo ya bayyana cewar abu mafi muhimmanci a gare su shine su fara wannan gasa da ƙarfinsu, a cewar Cristiano Ronaldo. Yace daga nan sai su yi ƙoƙari na ganin sun lashe rukunin su gabaki ɗaya kafin kuma su fara nazarin yadda za su ci gaba da gina kansu mataki-mataki a wannan gasa na cin kofin duniya, a cewar Cristiano Ronaldo. Ronaldo ya ƙara Nana da zancen cewar fara wannan gasa da kyau abu ne mai matuƙar muhimmanci ga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal. Ronaldo ya tabbatar da cewa sun shirya tsaf kuma sun shirya da kyau kuma sun san lissafin da yake gabansu a halin yanzu, inda ya bayyana cewa daga zarar an kai ranar 17 ga watan Yuni sun sani a wannan rana ne za a fara gasar cin kofin duniya. Yace daga nan sai gasar ta ɗauki ɗumi. Yau ce daga gasar ta ɗauki ɗumi, a nan ne za a gane su wane ne ainihin zakaru a wannan gasa na cin kofin duniya. Na ga muku Ronaldo ball ɗaya in ya ci yanzu, ƙwallo ɗaya kawai shikenan ya isa. Buƙata ta ta biya, zai shiga cikin matakin da nake so ya shiga. Ƙwarin gwiwarsa zai dawo. Kuma ka san ɗan wasan gaba akwai ƙwallon da idan ya ci ita take ba shi ƙwarin gwiwa. Irin ƙwallon da zaka ji kai kanka ka san ka ci ball. Irin ƙwallon da in ka buga kai kanka ka gamsu cewar ƙwallon ta ci. To wannan shine abin da zai bunƙasa ma ƙwarin gwiwa. Ina ganin mutane suna ta bayani, masu faɗar maganganu suna ta faɗa, ana ta surutu kan Cristiano Ronaldo, ana cewa ba zai iya ba. Na yadda shekarunsa 41, amma dai wai a minti 90 da za a buga na ƙwallo, a aka tsaya tukuna, ka jira dai, aka jira, ni na ga maka jira. Ronaldo ball ɗaya yake buƙata kacal yanzu, yana shan wannan ƙwallon shikenan. Za ku fara kira na waya kuna ce min ai na faɗa dama. A to da mu ba mu gani ba da Ronaldo. Ronaldo ne magana kansa kawai, ku shiru ku saurara, ku jira lokaci. Insha Allah ku jira lokaci kawai, za ku sha mamakin abin da muka shirya muku. Kaji ya ce sai gasar ta ɗauki ɗumi, a nan ne za a gane su wane ne ainihin zakaru. To shikenan, Allah ya kai mu lokacin da gasar za ta ɗauki ɗumi, Cristiano Ronaldo, mu ga su wane ne ainihin zakaru a wannan gasa na cin kofin duniya. An ce wai a shekara ta 2006 ya fara murza leda a gasar cin kofin duniya. Shekara ta 2016 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal ta lashe kofinta na farko. Shekara ta 2026 aka ce a nan ne za su lashe gasar cin kofin duniyarsu na farko. Na ce Allah ya sa. A kira wani oganmu ma ya ce min Allah ba Portugal sa, ɗan adawa ne ba, ɗan ajanda, ka san ajanda da turanci. To amma shi da kansa ya ce min Allah ba Portugal sa'a, na ce masa amin. Ba damuwa. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance ƙasar Portugal a wannan gasa na cin kofin duniya na shekara ta 2026. Yanzu mu tsunduma kasuwar musanyar 'yan wasa, sansanin Manchester United, Real Madrid, Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, yanzu abubuwa sun ɗauki ɗumi tsakaninta da ɗan wasa Matheus Fernandes na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. Yanzu an bayyana cewar United tana nan tana tattaunawa Kuma ta dukufa 100% a ƙoƙarinta na ganin ta ƙulla yarjejeniya da West Ham United domin mallakar ɗan wasa Matheus Fernandes. Rahotannin sun bayyana cewa United ta ƙulla yarjejeniya da ɓangaren Fernandes a halin yanzu na maganar albashinsa da kontragin da zai sanya hannu a kai a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester United a cikin waɗannan bayanan da suka fito. Kwarai ku da gaske, yanzu suna tattaunawa ne da West Ham United kan maganar farashin ɗan wasa Matheus Fernandes. Kasan kuɗin daga fam miliyan 80 ne zuwa 85 shine abin da West Ham take buƙata. To bayanan sun tabbatar da cewa yanzu a wannan tattaunawa da Man U take, tana tattauna ne ta sani shin akwai wani ragi da za a mata ne akan wannan farashin, a'a, ko kuma akwai wata ƙofa da za a iya buɗe mata domin ganin cewa ta sauya fasalin kuɗi da za ta biya kan lamarin wannan ɗan wasa, ko kuma ta sauya fasalin lissafin yadda zai kasance na maganar ƙarin kuɗaɗe da za ta yi, ko kuma wani abu makamancin haka. Kuɗi suna neman sauƙi ne a taƙaice, shine kawai bayanin. Sauƙi suke nema, duk da dama haka abin yake. Za a zo ne dama a zauna a tattauna kan yadda za a biya kuɗaɗen. Ka san wani za a ce za a biya kuɗinsa shekara 5, wani za a ce shekara 4, wani za a ce shekara 3. Haka kamar yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest da Manchester City kan Elliot Anderson, su suke su Nottingham Forest biya ɗaya a biya ɗaya a biya su 120, ina gaya maka. Abin da suke so kenan. Yace to a turo EFCC, a tura EFCC su binciki Manchester City gaskiya, ko in ce su binciki Nottingham Forest ɗin masu wanda suke buƙatan a tura musu irin waɗannan kuɗaɗe tashi guda ƙwarai da gaske. Matheus Fernandes, bayanai sun tabbatar da cewa ƙofarsa a buɗe take na zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ko makawa babu a wannan al'amari, shi yasa bai ɓata lokaci ba wajen ƙulle yarjejeniya kan wannan lamari gabaki ɗaya. Da Man U yanzu tana kallon Fernandes a matsayin ɗan ƙwallon da zai kasance shi ne mai gurbin Elliot Anderson a cikin lissafinsa gabaki ɗaya. Na ce dama ba ku da shirin sayin Anderson ɗin, ai na gaya muku. Shi wannan Fernandes ɗin da kake gani ɗan wasa ne wanda Jason Wilcox ya kai su ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton. Shi ya kashi Southampton daga mintin farko. Kuma kasuwan da ta gabata, Fernandes ɗin nan yana kasuwa fan miliyan 35. Man U sai suka ce suka shinshina kawai sai suka gudu. Ba su yi ƙoƙarin kusan ganin sun kammala ɗauko shi ba. Gashi yanzu ya kai 85. An samu ƙarin kusan fan miliyan 50 saboda rawar da ya taka na kakan wasa guda ɗaya wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. To dama ƙwallon kenan. Haka take, wanda ya biya buƙata shine darajarsa take tashi. Wanda ya taka rawa shine tabbas yake taka rawa shi ma a aljihun ƙungiyoyin da suke buƙatar sa. Saboda sai kakar kuɗi kafin ka mallaki irin wannan ɗan ƙwallo ƙwarai da gaske. To bayanin fa kenan a halin yanzu, amma akwai rikici a gaban Manchester United. Me yasa nace maka haka? Real Madrid. Yasa na gaya ma haka. Yanzu su Madrid suna nan suna nazari akan wannan lamarin gaba ɗaya. Duk da kamar sun ɗan fara haƙura, sun ɗan fara ja baya saboda farashin Fernandes ana maganar fam miliyan 80 zuwa 85, ka kowaye dole ɗan yana ɗan ja da baya. To Madrid sun ɗan ja baya a halin yanzu. Amma kuma Mendes, Jorge Mendes, jami'in Jose Mourinho da Bernardo Silva, shine jami'in Matheus Fernandes, a duk 'yan ƙasar Portugal ne. Nace to kar ku bari a muku irin yadda aka yi wa 'yan uwanku. Yawwa. Barcelona ba haka aka zaga Barcelona kan lamarin Bernardo Silva. Aka kira Mendes cikin dare ɗaya ana bacci ya je kulle yarjejeniya da Bernardo Silva ya kai shi Real Madrid. To idan kuka yi wasa kuma Man U ana iya zaga ku. Dan Mendes shine jami'in sa, Mendes shine jami'in Jose Mourinho, kuma Mendes yana aiki sosai a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sosai ba wasa ba, suna aiki sosai tare da shi a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. To Mendes shine yake ta zirga-zirga, shine yake tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton, yana ƙoƙarin sanin fasalin yadda yarjejeniyar za ta kasance. A magana za a rage kuɗin ne ko kuma akwai wani sabon fasali da suke da shi wanda zai zo domin ganin cewar ya sauƙaƙa yawan kuɗin da za a biya a lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Nace kar ya karɓo bayanin ya to Madrid, to ga bayanin yadda yake, ku biya kuɗin kawai. Sosai ma kuwa ku biya kuɗin kawai, amma bari mu jira mu gani shin yaya ne abin zai kasance. Dan Mendes ɗin nan tabbas na sani yana da mu'amala mai kyau da Manchester United, shi ya kawo Manchester United ɗan wasan wato Bruno Fernandes, shi ya kawo Manchester United Cristiano Ronaldo ba, shine shi ya kawo Man U Leny Yoro lokacin da Madrid suka riƙe wuta suna buƙatar sa. Ai daga lamarin Leny Yoro nan ne shikenan sai lissafi ya kwaɓe kawai, sai kowa ya kama gabansa, aka ce ba Madrid ba Mendes dan bala. Amma yanzu an shirya, an shirya. Ka san kullun dama duk hayaniya ce, hatsari ne. In dai har kana ganin akwai ribar da zaka ji a wuri kaza, zaka nema kanka mafita, za ku yi sulhu cikin sauƙi makon na ga maka. Yanzu bari mu gani Shin Mendes ɗin zai sake zaga Madrid ne ko ya ne abin zai kasance? To mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, inda mun taɓo Jorge Mendes da wato wanda yake wa aiki Jose Mourinho, sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta wato Real Madrid a daidai wannan gabar. Bayanai sun tabbatar da cewar a halin yanzu Jose Mourinho mai horaswa ne wanda ya sauya gaba ɗaya daga lokacin da ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid zuwa yanzu a shekaru 13 da suka gabata kenan. Yanzu Mourinho ba ruwansa da maganar buga hankali in an zo matakin buga wasanni, ba maganar hayaniya. Ya fi mai da hankali kan yadda zai tallafa tawagar 'yan wasansa, kan yadda zai kare 'yan wasansa, kan yadda zai tabbatar da cewar ƙungiyarsa tana yin abin da ya dace a wasa. An bayyana cewar yanzu Jose Mourinho abin da yake shine in har ma yaƙin za a yi, sai ya zaɓi wanda zai yi yaƙin da shi kafin ya je yaƙin. Yake to ai ka gan haka ne, dabara ne abin kenan yanzu. Dabara ne abin kenan. Tunda dai yaƙin ai bai daina ta ba, tunda bayanin da suka yi a baya an ce ya canja. Amma kuma gashi an zo an ce in yaƙin ma za a yi, sai ya zaɓi wanda yake yaki, wanda zai yaƙin da shi tukuna kafin ya yaƙi. Yake to ai ka ji tsiya. Hakan ya nuna bai sauya ba kenan gaba ɗaya. Bai sauya ba. Ƙwarai ku da gaske, amma fa wani lokaci in za ka tunkari waɗanda suka fi ƙarfinka, wallahi da irin wannan yaƙin ake cin su. Ka shiga cikin kansu, ka yi surutu a gana da manema labarai. A je filin wasa kai ta yin wasu abubuwa da zai sa lissafin 'yan ƙwallo ya rikice gaba ɗaya, ka hana wasan tafiya ma kai kaɗanka. Aikinsa ne, kun sani ai. Aikin Jose Mourinho ne wannan kan 100%. Ƙwarai ku da gaske. To yanzu shi Jose Mourinho an bayyana cewar babban damuwarsa a halin yanzu shine ya fito da iyakar iyawan ɗan wasa Arda Güler, ɗan wasan tsakiyar fili na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Dan yana kallon yaron a matsayin ɗaya daga cikin makullan da za su tallafa masa a Real Madrid. Real Madrid ɗin an bayyana cewar ta yi imanin tsakiyar filinta ya rasa 'yan wasa da suke haɗa damarmaki wa 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta Real Madrid cikin shekaru 2 da suka gabata. Yanzu Jose Mourinho ya yi imanin cewar Bernardo Silva da shi da Arda Güler 'yan ƙwallo ne guda biyu da za su iya sauya wannan lissafin gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci wa Real Madrid a shirye-shiryen da suke ci gaba da yi na tunkarar kakan wasa mai zuwa. Ya ce ba laifi in dai Güler zai samu lokaci, ai ya nuna wannan kakan wasan da aka kammala zai yi abin kirki, tunda har a gasar cin kofin zakaru saboda rawar da ya taka wajen haɗa damarmaki da kuma ba da tallafin zira ƙwallo ya taimake shi ya lashe gwarzon matashin ɗan wasa a wannan gasa na cin kofin zakaru, ya nuna maka cewa zai iya. Dan ma dai an kori Xabi Alonso ne, amma da ba don haka ba Arda Güler na iya gama kakan wasan da aka kammala da wani tallafin zira ƙwallo 15 zuwa 20. Saboda a wasannin da aka buga tare da mai horaswa Xabi Alonso ne wannan tallafin zira ƙwallon duk ya ba da su wa Kylian Mbappe. Kuma wasu ma za su ce maka da dawowar Jude Bellingham. To Bellingham ma ya ƙara tafiya da mu. Saboda lokacin kafin ya dawo nan ne aka samu wata fahimta mai kyau tsakanin Güler da shi da ɗan wasa Kylian Mbappe. Duk lokacin da Güler ɗan gifta ta ɓangaren hagun nan, sai ga kawai ya sallami Kylian Mbappe. Mbappe ko ka san shi ba wani sauran wasa, ɗaukowa kawai za ku yi. Wannan a ragan ku kawai zai buga, sai ku ɗauko shi kenan. To haka suka dinga. In dai har zai samu lokacin murza leda kuma zai samu horaswan da ya dace da shi, tabbas akwai ɗan ƙwallo a wannan wurin da zai taka muhimmiyar rawa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kakan wasa mai zuwa, shi da Bernardo Silva. Duk da ina ganin akwai kamanceceniya tsakanin Bernardo Silva da Arda Güler. A lokaci guda zai wuya duka ka fara da su a tsakiyar fili. Idan za ka saka ɗaya a gefe, ka saka ɗaya a tsakiyar filin, wannan ba wani dogon ƙorafi. Amma kuma in ka duba duk tsakiyar filin, su ne 'yan wasa guda biyu da za su iya yin wani abu na daban, la'akari da irin 'yan ƙwallon da 'yan wasan da Real Madrid take da su a tsakiyar fili. Da Federico Valverde da Aurelien Tchouameni, sai waye ne ɗayan? Ceballos kan ba mutum ba ne ba, Ceballos ba ɗan ƙwallo ba ne, ɗan karɓan kuɗi ne kawai, albashi yake karɓa. To sharban da ya buga Madrid ɗin ƙwallo. Duk da ya ji ya tunkari Arbeloa ya ce masa kar ka ƙara min magana. Yanzu Arbeloa ya tafi. Arbeloa ya tafi. To su wane ma tsakiyar filin Madrid ne? Camavinga, Camavinga shirme. Camavinga, Federico Valverde, Jude Bellingham da ɗan wasa wane ne kuma duk na faɗi shi, Aurelien Tchouameni, su ɗin nan duk abu ɗaya ne. Dukansu kwamma kwamma Jude Bellingham. Shi ko ba kuma yana zira ƙwallaye daga lokaci zuwa lokaci, kuma kaga irin wannan lokaci zuwa lokaci Federico Valverde na yi, Aurelien Tchouameni shi ma yana yi. Amma kuma an zo ga matakin riƙe ƙwallo a haɗa damarmaki da suka dace, a daɗa wa 'yan wasan gaba damarmaki na gani in faɗa. Ka bar wa Arda Güler da shi da Bernardo Silva kawai, ka bar musu, na ga maka. Wannan su aikinsu ne, tsagwaron aikinsu ne gaba ɗaya. In za ka saka waɗannan Ɗan ƙwallon ɗaya daga cikin tsakiyar fili da Federico Valverde ko Aurelien Tchouameni ko Jude Bellingham, ba ƙaramin daɗin ƙwallo wannan Bernardo Silva ko Arda Güler zai ji ba, saboda su za su yi masa duk wani aikin da yake buƙata, guje-guje da tsalle-tsalle, su kamar ƙwallon. Shi kuma aikinsa shine ya haɗa damarmaki ko zira ƙwallon a raga. Ka zuba ido ko ka gani. An samu haɗakar da ta dace. Jose Mourinho ya san abin da yake yi. Jose Mourinho mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin, bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu yana buƙatar lamba 3 a tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. La'akari da wai mummunan rahoto da Arbeloa ya bashi akan ɗan wasa Alvaro Carreras, nake mun shiga uku. Kai ga Arbeloa ka tabbata za ka ƙyale Carreras ya sha iska ba tsakanin iska, a'udhu billahi. Kakan da ta gabata ka bari, Madrid ba sa so su a tuna abin da ya wuce kakan da ta gabata, a manta da wannan zancen kawai, shi rufin asirin kowa da kowa, billahi lazi. Allah ya sauke. Shine kuwa abin da za mu ce, Allah ya sauke. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, bayanai sun tabbatar da cewa Madrid din za ta bibiyi rawar da Vinicius Junior zai taka a gasar cin kofin duniya, kuma rawar da zai taka shine abin da zai kasance ya ba da ba'asi dangane da shin ɗan wasa Vinicius Junior za a sabunta kontraginsa tare da inganta wannan kontragi a Madrid, ko kuma Madrid za ta mai da hankali kan kasuwar 'yan wasa. In ya taka rawar da ta dace, Madrid ɗin da kanta an bayyana cewar a halin yanzu za ta wato bunƙasa kontragin ta inganta shi gabaki ɗaya. In kuma ya buga shirme, to za su koma kasuwa su ga yadda abin zai kasance. Ɗan wasa wato Lucas Hernandez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa tare da PSG ya tabbatar da cewa a wannan gasa na cin kofin duniya da ake fafata a halin yanzu, a nan ne Mbappe zai rufe bakin 'yan adawa. Yace duk wasu masu zagin Mbappe duk za su shiru a wannan gasa na cin kofin duniya. Nace ba kai ni so ba, Lucas Hernandez, baka kai ni son Mbappe ya sa jama'a su shiru da bakin sa wannan gasa na cin kofin duniya ba. Wato zura wasu ƙwallo biyu wasan farko, zura wani ƙwallo biyu wasa na biyu, wasa na uku ya taɓa zare sau ɗaya. Sai mu ji 'yan Madrid, sai mu ji matsalan ku, wallahi matsalan ku, haka matsalan ku ya zama. Ka san kuma akwai wani abu da na ƙasar Faransa nan sun shirya ko duk wanda zai gana da manema labarai a cikinsa sai ya kare Mbappe. Mai horaswa Didier Deschamps, ina ga a kwanakin baya bayan akwai wani ɗan wasa ma da na ga yayi magana yana ƙoƙarin kare Kylian Mbappe nan, yana gwada cewa duk ƙasar Faransa babu ɗan ƙwallo kamar sa. Na ga wani ma yayi bayani, ni na manta sunansa ne kawai. A wannan ranar ma ta Asabar ba na akwai bayanin da na karanta, kawai na manta ne. Sai kuma na zo na karanta ne shi Lucas Hernandez yake a wannan gasa na cin kofin duniya a nan ne Mbappe zai rufe bakin 'yan adawa. Ku jira kawai ku gani. In ya sake lashe takalmin zinari, sai mu ji wani ya ƙara cewa matsala ne. Ku jira ku gani kawai. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, mu ji yadda suka dangana da shugaban Madrid kotu a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, bayanai daga bakin ƙungiyar sun tabbatar da cewar ta dangana da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kotu bayan kalaman da yi a wani ganawa da manema labarai a watan Mayun shekara ta 2026 da ta gabata. Bayanan sun tabbatar da cewa lissafin Barcelona a halin yanzu shine ba wani abu take buƙata ba illa iyaka kalaman da Florentino Perez ya na ɓata mata suna a gari da cin mutunci tare da cin zarafi, ya fito ya janye waɗannan kalaman shi kenan. Abin da suka rubuta kenan rahoton. Kawai ya fito ya janye kalamansa na ɓatanci tare da ɓata wa Barcelona suna da yi kawai shine damuwarsu, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace da kamar wuya in gaya muku, da kamar wuya, billahi lazi, a'a, da kamar wuya. Da gaske za a yi duk rikicin da za a yi, amma Florentino Perez ba zai taɓa yadda ba. Bayanan da yi ne dangane da maganar wato wannan rikici da ake a kotu na maganar ƙara, ko in ce na maganar tabbas rikici da ake a kotu na maganar alƙalan wasa da ake zargin cewa Barcelona ta biya su kuɗaɗe. Kaji na ake zargin cewa Barcelona ta biya su kuɗaɗe kuma sun tallafa mata a shekarun baya. Ba wanda ya tabbatar da zargin har yanzu, zargi ne, zargi ake ba. Amma shi Florentino Perez da shi da mutanensa 'yan Madrid, su menene sunan shi, Enrique Riquelme, sun hau kan abin sun zauna kawai, an biya kuɗin, an biya kuɗin kuma an taimaki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kamar da suke ta bayani. To yanzu damuwar Barcelona kenan a halin yanzu ba wani dogon zance ba ne. Kawai Florentino Perez ya janye kalamansa da ya na ɓata wa Barcelona suna da kuma danganta ta da maganar biyan kuɗaɗe wa alƙalan wasa su taka musu rawa a cikin wasannin da suka buga a shekarun baya. Ka san da yawa daga cikin magoya bayan Barcelona har yanzu ba su fahimci abin da ya faru ba har aka kai ga matakin da Bernardo Silva ya gagara zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba. To bayanan sun tabbatar da cewa tabbas Barcelona tana da sha'awar ɗaukan ɗan wasa Bernardo Silva kafin danganawarsa Real Madrid.
Lissafin ya kasance a matakin da sun kulle yarjejeniya. An kulle yarjejeniyar kontragi da na albashi, kuma an gaya masa cewar zai kasance a cikin togar 'yan wasan Barcelona, amma a matsayin wani mataimaki ne ga 'yan wasan tsakiyar ƙungiyar. Shine zai kasance na biyar a cikin jadawalin 'yan wasan tsakiya na Barcelona wanda za su dinga buga wasa. Sai hudun gabansa sun buga tukuna kafin shi na biyar ɗin ya buga. Ka gane ai, sai wannan hudun sun buga tukuna kafin shi na biyar ya buga. To zai kasance kamar wani mataimaki na biyar kenan a cikin lissafin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta yi masa a wannan lokacin. Duk ya amince da wannan, duk ya amince, saura kiris ababe su kammala sai Atletico Madrid ta shigo, sai ta ƙara albashin, sai kuma take masa zai dinga fara wasanni in dai har yadda ya je ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Wannan sai fara sauya masa tunani, abin sai fara sauya masa tunani. Daga nan sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta zo ta ce masa, kai, za mu baka albashi fiye da na Atletico, kuma za ka dinga fara mana wasanni kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ko tunani biyu bai ba, ya karɓi tayi. Ko tunani biyu bai karɓi tayi, kawai yake Madrid ɗin zashi, Madrid ɗin zashi. Nake to ban ga laifin ka ba, yanzu kana neman inda zaka jingine takalman ka na taka leda ne. Abinda bayanai suka tabbatar kenan ina ga maka. Nace to ba rabo ba, wai dan Fulani ya haɗiye minti. Billahi lazi ba rabo ba. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona yanzu an bayyana cewar bayan Bernardo Silva ya tafi, aiki fa ya karkata ne ga ɗan wasan gaba da suke buƙatar cefanarwa a wannan kasuwa. Yace to ai shi ma dan makale, ya kamata a motsa. Ya kamata a motsa. A fito daga lungun da ake ciki gaskiya, a fito a zo a ga wane ne za a ɗauka. Gashi yanzu Deco akwai jan aiki a gabansa na maganar masu tsaron raga da yawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take da shi a halin yanzu. Dan a lissafi an lissafa cewar Barcelona tana da masu tsaron raga har mutum bakwai. Masu tsaron raga mutum bakwai ba take da shi. To yanzu suna buƙatar rage waɗannan masu tsaron ragan kafin su cefano Alex Romero na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina, wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leganes a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya kamar yadda bayanai suka tabbatar. A ce ma ce masu tsaron raga guda bakwai, abin zai baka mamaki ko? Suna da wani wai Kacan, suna da Inaki Pena, suna da Astralaga, suna da Yokowa ko Yawoka ne, Yawoka sunansa ina ga. Yawoka, duk suna cikin lissafin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Sai ma Karli ter Stegen tare da Szczesny na ƙungiyar ta Barcelona shi ma, da kuma Eric Duba mai tsaron raga Joan Garcia, wanda su ne masu tsaron raga guda bakwai da dole sai an rage su kafin a ƙara cefanen wani mai tsaron raga yanzu haka. To aikin da ke gaban Deco kenan a halin yanzu. Aikin da ke gaban Deco kenan a halin yanzu. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance wa Deco a kwanaki masu zuwa kamar yadda bayanai suka tabbatar. A cikin sansanin Barcelona an bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona akwai mutane a cikin ƙungiyar, wasu daga cikin mahukunta a sansanin ƙungiyar da ke son Marc Cucurella na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Amma ta Barcelona za ta iya ɗaukan Cucurella ne idan har ta cefanar da ɗan wasa wato Alejandro Balde a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Ake to Balde, kai ma kwanan ka ya ƙare ne haka? Har ana so a sayar da kai a kawo wani, tsakanin da Allah ne. To za mu jira mu gani dai yanzu ka. Yanzu yadda ake gasar cin kofin duniyar nan ba wanda ya sai maka gashi sai an kammala ta. Duk da shi Cucurella ya ce damuwarsa yanzu ba maganar makomansa ba ne, shi ma yana lissafin yadda zai taka rawar gani ne wa ƙasar Sifaniya a gasar cin kofin duniya kafin ta fara nazari kan makomarsa a halin yanzu. Dan damuwarsa ƙasar Sifaniya ne a daidai wannan gaba. Na ce yanzu dama Chelsea in ba irin mu za su samu ba, wani zai bige Chelsea da irin shi da wanda suke. Amma fa mun ka Alonso, mun ka Alonso, amma na ga 'yan ƙwallon ne dihi a hankali. Gure ya ce kaza yau, gobe wane ne ce kaza, jibi haka dai ake ta fama. Haka dai ake ta fama. Abin sai godiya kawai. Kai mu karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da bayani kan Mikel Arteta da 'yan wasan da Arsenal take zawarci. An bayyana cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal Mikel Arteta a daidai wannan gabar tattaunawa ta yi nisa tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kan maganar sabunta kwantiraginsa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ana sa ran cewar in abubuwa suka ci gaba da tafiya a haka, Arsenal ma ta sabunta kwantiragin Arteta kafin fara sabuwar kakan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewar yanzu haka Arteta na samun aƙalla fam miliyan 10 a duk kakan wasa. Kuma in aka ƙulla wannan yarjejeniyar, ana ganin cewa wataƙila albashinsa ma ana iya ninka shi daga fam miliyan 10 zuwa fam miliyan 20. In dai har ya samu waɗannan kuɗaɗen, zai zama da cewar ya sha gaban kowa a cikin lissafin masu rasuwa da ke karɓar kuɗaɗe mafi nauyi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Zai sha gaban kowa a cikin wannan lissafin. Ai gaskiya ne.
Kana cikin alheri Arteta. Fam miliyan 10 yanzu za koma karɓar kusan fam miliyan 20 in an sabunta kontragin ka. Sai jan wuya ne gaskiya. Sai jan wuya ne. Dama ina ga Pep ne yake gaban su gaba ɗaya, yanzu kaga Pep ya ware. Yasa yanzu yake ƙoƙari na ganin ya sha gaban kowa. To fa ba maganar shan gaban kowa a teburin albashi ba ne ba, ka sha gaban kowa a teburin Premier. Shine abin da yasa ke son baka wannan contract. Yawwa, kawai shine. Duk gasar ajin Premier yanzu ba mai horaswan da ya kai Arteta daɗewa a ƙungiyarsa. Babu. To don haka lokacin mamaye gasar ta yi, dama Pep ne tsinannen da yake baka wahala, to yanzu ya tafi. Yawwa, yanzu ya tafi, daga kai ne sai halinka sai Arsenal. In kuka ce za ku zo ku yi ta wannan tar gida tar gida na banzan, na ga maka ba za ku tsira da mutuncin ku ba. Ku je ku siyo ataku kawai, ku sai ɗan wasan gaba ku fito a yi ball. Shine kawai gaskiyar zancen. Yawwa, rufin asirin ku kenan kawai a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ta Arsenal an bayyana cewar tana da sha'awar cefano Alex Scott na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth. Tana kuma son ɗan wasa Bradley Barcola, wanda akwai jerin ƙungiyoyi da dama a ƙasar Ingila da suke zawarcin wannan ɗan wasa yanzu haka. Ka san Barcola shi ya ƙi sabunta kwantiraginsa da PSG ne saboda yana buƙatar lokutan taka leda. Yana buƙatar lokaci sosai ne nuna iyakar iyawansa, don haka yana neman sabuwar ƙungiya ne a halin yanzu. To shi yasa ya ƙi sabunta kwantiragin. Ƙungiyoyin ƙasar Ingila, Arsenal, Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United har da City duk ake ta alakanta su da Bradley Barcola, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta PSG. Kazalika Arsenal ɗin an bayyana cewar tabbas tana ci gaba da bibiyar ɗan wasa Ayyoub Bouaddi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille. Ɗan wasa ne wanda ake ganin darajarsa daraja ce da ta kai fam miliyan 60, kamar yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille ɗin take buƙata kan wannan matashin ɗan wasan tsakiyar nata. Ka san me, ina son Ayyoub Bouaddi nan. Tun ranar da na kalle shi a karawar Lille da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, tun daga wannan ranar yaron nan ya burge ni. Ba ƙaramin ɗan bol ba ne na ga maka, ya iya ƙwallo sosai, kuma gashi Balarabe. Ina ga ma. Ya mugun iya leda, ina ga maka. In ka kalle shi kawai sai ka ji yaron ya burge ka. Ya iya riƙe ƙwallo, ɗan wasan tsakiya ne, a tafiyar da ita, a fito da ita, su wani lele gaji, su wani mai duk ba abin da ba zai maka da bol ba na ga maka, saboda iyawansa. Amma bari mu jira mu gani shin ya Arsenal ɗin za ta kasance da wannan ɗan wasa, duk da Arsenal ɗin ta kwana biyu tana zawarcin ɗan wasa Ayyoub Bouaddi, amma har yanzu babu wani motsi daga ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin. Kai, daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.